Jasina, littafi na uku. To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya da na biyu. Na kuma shigo cikin littafi na uku, wato littafin Jasina. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, imamar mursali na katimul anbiya Muhammadun Rasulillahi. To na san ba ku manta da inda muka kwana a littafin Jasina littafi na biyu ba, a halin yanzu cikin na ukun kawai za mu ɗora. To shikenan, gurin duk an watse, kowa ya koma gida daga Aisha, Dauda, Jasina, Mina da Haidar suna ta hiransu cikin nishaɗi da farin ciki. Mina ce kaɗai kamar bata gurin. Dauda ta ce, Jasina, mu za mu tafi gida, dare na yi sosai, kar Binanzir ta rufe ƙofa, kin san ta bata da mutunci gare ta. Nan suka yi sallama suka bar ta da Haidar. To a littafi da ya gabata, wato littafi na biyu da in ba na manta ba, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ɗora cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ɗan Hamza. Ganin sun share kusan mintuna babu wanda ya tanka wani ne ya sa Jasina ta miƙe tana kaɗa rigarta ta ce, sai da safe Yarima. Idanun shi cikin nata ya mata wani murmushi ba tare da ya tanka ba. Ganin shirun ne ya sa ta juya za ta tafi. Kenan. Bayan ta fara tafiya kenan, Yarima ya ce, mahaifina Sarki Mahmud shine mai mulkin wannan masarautar tamu. Sarki Mahmud mutum ne wanda baya yadda ya ce ko kuma ya sha ba tare da ya tabbatar jama'arsa sun wadatu da abin da ya kamata ba a kullum. Burin shi na gefen shi yana walwala ko da a ce shi ɗin zai rasa, hakan ya sa ya fita daban da sauran 'yan uwan shi, wadda kuma ya kasance ya ja masa baƙin jini. Sun kasance ba uwa ɗaya suke ba, domin shi ɗaya mahaifiyar shi ta haifa, kuma halin shi ma ya bambanta, babu mai irinsa duk cikin 'yan uwansa. Kasantuwar hakan ne ya ja masa baƙin jini. Kakanmu kuma matansa biyu ne. Ai da sauri Jasina ta dawo inda yake ta nemi guri ta zauna don ta jiye wa kunnuwanta. Yarima Haidar ya ci gaba da cewa, duk mahaifina ne babba a cikinsu, domin mahaifiyarsa ita ce ta fari, daga baya ne Zaliha ta zo ta biyu, ta haifi maza biyu, Hashim da Hayatuddin, sai kuma mace ɗaya, Salima. Duk cikinsu su ukun nan, Salima ce kaɗai ke son babana domin sun shaƙu sosai. Haka ne yasa tun tana 'yar shekara 10 mahaifiyarta Zaliha ta ba da aurenta ga wani masarauta wai shi Kalahari, inda aka ɗaura mata aure da ɗan sarkin garin Yarima Jalaluddin, wanda hakan ya sa bata ƙara zuwa ko da ziyara a masarautar mu ba, domin shi ne huɗubar da mahaifiyar tata ta yi mata. Jin hakan ya sa Jasina ta miƙe a razane ta ce, Kalahari, Jalaluddin, shi ma Haidar ya miƙe ce, kin san su ne? Nan take ta fara bashi labarin rayuwarta, ta faɗa masa yayin da ya cika da mamaki, haka Allah yake ikon shi. Shine abin da Haidar ya iya cewa kenan. Ya dubi Jasina ya ce, kenan kin ga yanzu dare yayi, ki je ki kwanta ki huta, gobe insha Allahu zan ƙarisa sanar da ke sauran labarina. A nan suka rabu da alƙawarin zai sanar da ita komai da komai game da shi washe gari. Tafiya take yi tana ta fama da doguwar rigarta, ta zo wucewa kenan ta gurin fada, ta ji kamar maganan mutane. Leƙawa ta yi ta ɗaya daga cikin tagogin fadar don ganin su waye a fadar a wannan dare. Tana leƙawa idanunta ya mata karo da Sarki Jalaluddin da kuma Sarki Hashim suna tsaye. Kasa kunninta ta yi domin ta ji abubuwan da suke shiryawa. Wannan ba komai bane ne a gurina, domin fa akan sarauta babu abin da ba zan aikata ba. Ko Yarima Haidar da kake gani ban bar shi haka a wannan masarauta ba sai da na tabbatar da cewa yana da naƙasa, sannan kuma ban ɗauke shi a bakin komai ba. Duk da dai ‘'yata Mina ce ba ta ƙaunata sam sam sam. Amma wannan karagar mulkin da kake gani da ita ya dace, ba wai da Haidar ba. Sarki Hashim ne ya yi wannan maganar, hannun shi riƙe da kofin zinare. Sarki Jalaluddin ya miƙe ya wata irin ‘yar muguwar dariya ya ce, lallai abokina baka da wayo, ai sai da wuta ake shan zuma, domin duk ɗan haƙin da ka raina to tabbas zai tsone maka idanunka.
Yaran yanzu da ka gansu nan, zamani ya canza, babu dabara da basu sani ba. Ka bar ganin shi yana da nakasa. Ka ga yadda ya mamaye zuƙatar al'umman garin nan ko? Abin yi kawai shine ka kawar da shi kwata-kwata, domin in baya tare da kai babu yadda za a yi Mina ta ƙi karɓan mulkin nan na Ramali. Ka duba fa ka gani, Mina mace ce mai ƙwarjini ga jarumtaka, bai kamata ma a ce tana barin daular da ke wannan masarautar ba. Ni kam a shawara na, me zai hana ba za mu haɗa su aure da ɗan wajena Rizwan ba? Za su yi mulkin Ramali cikin kwanciyar hankali. Ka san kuwa ko ɗana Rizwan ba shi da masaniya akan abubuwan da na yi ta tufkawa a masarautar Kalahari? Na lura yana da matuƙar son gaskiya a rayuwar shi. Hakan ne yasa yana ci gaba da ɓata shi da sakarci, don in har ya gano cewar ni ba mai gaskiya ba ne, Rizwan zai iya juya min baya. Ka san duk da dai ba Salima ce ta haife shi ba, ita ce dai ta yi goyon shi ta rene shi. Shi ya sa na yi duk yadda zan yi suka daina ganawa da juna. Suka bushe da dariya. Hashim ya ce, baka da dama abokina, to wannan mai sauƙi ne, na amince da shawararka. Jasina ta toshe bakinta da hannunta, ganin fitowa za su yi sa ta ruga a guje. Bata ankara ba ta ji an fisgo hannunta ta cikin wani ɗaki an rufe ƙofa. Za ta yi magana ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce, ki nitsu, ki nitsu. Juyawa da za ta yi kuwa ta yi ido huɗu da Rizwan. Ta ce, kai, sake min hannuna. Ta fisge hannunta daga riƙon da ya yi mata. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, na ji duk abubuwan da suke shiryawa, kamar yadda ke ma kika je su. Da na zaci ni ne asalin wanda ya cancanci sarautar ƙasar Kalahari, ashe ba sarauta ta bace, ta wani ne. Duk rashin mutunci da cin amanan da nake wa mutane, ashe duk a banza ne. Duk kuri da gadaran da nake ji da shi da mulki, ashe ba ta mahaifina ba ne. Kaico, kaico, kaicona, kaicona, wallahi na yi nadamar samun irin wannan uban, wanda kawai son zuciya ne ya saka a gaban shi. A halin yanzu na daɗa tabbatar da cewa ba sona yake ba, don ƙiyayya yake mini, tura ni cikin halaka yake. Wani hawaye ne ya biyo kumatun Jasina ta ce, haka ne ya Rizwan, amma babu komai, Allah na nan. Tana kaiwa nan ta fice tana goge hawaye, ta bar Rizwan yana tunani dalilin kiran shi da ta da yaya Rizwan. A ran shi kuwa sai tambayar kanshi yake, dama akwai ranar da za ta zo har ya zub da ƙwalla da kuma jin tsananin tsanar mahaifin shi da ƙiyayyar shi a ran shi. A gefen Jasina kuwa, da safe bayan ta shirya a cikin shigar da ta saba, ta fice, domin kuwa gari ko gama wayewa bai yi ba. Bata zame ko ina ba sai inda suka yi alkawarin za su haɗu da ita da Haidar. Abin da ya ɗaure mata kai shine tunda ta je ta yi masa magana, ko kallon inda take bai ba, ballantana ya amsa. Daga gani ka ran shi a ɓace yake, a fusace ya tashi zai bar gurin, ta sha gaban shi da gudu. Ta ce, wai don Allah laifin me ne maka haka ne? Tun ɗazun nake maka magana ka min shiru, kamar da gunki nake magana, alhali na tabbata kana jina. Bai saurare ta bai bi ta gefe zai wuce, ta sake tare shi cikin tsawa ce, me kike ji a ɗakin Rizwan? Shiru tai tana kallon shi ido cikin ido, ta ce, me kake nufi Haidar? Me kuma zan yi a ɗakin Rizwan? Ta jiyo ta ce, ya Haidar, yaushe muka fara haka da kai? Me yasa ba za ka faɗa min ba? Me yasa kake ɓoye ɓoye? Ka tambaye ni abin da ya faru. Ya yi saurin tare bakinta ya ce, Jasina, ban fahimce ki ba. Murmushi ta yi wadda ya sa hawayen da ke idanunta suka zubo ba shiri, ta ce, ka kasa faɗa mini abin da yake ranka, gashi yanzu na fahimta a idanunka. Baka san kuma me kai ni ɗakin Rizwan ba. Na gama fahimtar komai, kai ka kasa faɗa min kana so na, ka kasa kuma ba wa zuciyarka haƙuri, har ta zo ta fara zuga ka, ka zo ka fara zargin abin da kake ƙauna a lokacin da ka kasa daurewa. Haidar ya jiyo yana kallon cikin idonta yayin da ta juya za ta bar gurin ya ce, Jasina, na soki, na soki Jasina, kuma har abada zan ci gaba da sanki. Ya durƙusa ya ce, ki haƙuri ya ke kyakkyawata, ki taimaka min, ki taimaka min da zuciyarki, domin tawa ta riga ta kubce min. Ban kuma san yaushe za ta dawo gare ni ba, don ta fita farautar abin da tafi mata komai soyuwa a rayuwa.
Jasina ta juyo, idanunta ya jiƙe da hawaye, ta ce, "Na baka, na baka, na baka ya Haidar. Ka kula da ita domin taka ta riga ta iso inda za ta tsaya da farautarta, kuma ba ni da tabbacin za ta koma gare ka." Haidar ya miƙe tare da cewar, "Na gode, kyakkyawa." Jasina ta yi murmushi ta ce, "Akwai maganan da nake son sanar da kai." "Ki faɗa min koma menene." Nan take ta kwashe labarin abin da ya faru a daren jiya ta sanar da shi, har da abin da ya sa ta shiga ɗakin Rizwan. Ya sake ba ta haƙuri, ta gyara zama ta ce, "Ka ƙarisa min labarinka." Ya ɗan yi murmushi ya ci gaba da cewa, "A lokacin da na cika shekara 16, ƙanin babana wato Hashim ya bi ruɗin uwarsa na cewa kar ya kuskura ya bar babana da rai, in har ya tsufa akan karagar mulki to ni zan gaje shi na zamo sarki, domin shi a cewar shi ni ba komai ba ne idan ya kawar da mahaifina da duk wani mai ji da ni. Kasantuwar da safe kullum muna fita daji da ni da kakana, yana nuna mini nau'in ganyayyaki da kuma amfaninsu. Haka ya sa na shirya maganar gadar zare, ya shirya mana gadar zare. Mun yi nisan kiwo ne da kakana, bayan la'asar muka dawo gida, muna shiga mutane muka gansu akan dawakai, su kuma suna fita. Ga gari ya turnuƙe da hayaƙi. Lokacin da muka ƙarisa cikin fada muka tarar da gawarwakin iyayena da kuma ƙannena. Ƙanin mahaifina Hashim Hayatuddin Hashim ya kwanta a kansu sai kukan munafurci yake kamar da gaske. Nan zuciyar kakana ya buga, rai ta yi halinsa. Kwana 3 da faruwar haka kawuna Hashim ya naɗa kanshi a matsayin sarkin Ramali. Duk da dattijan nan ba su yi na'am da hukuncin da ya yanke ba, ya sa aka kwashe su aka kai su masarautar Kalahari aka rufe su, aka ci gaba da ba su horo mai tsanani. Daga cikin waɗannan dattijan kuwa sun haɗa da mahaifin Aisha da kuma mahaifin Jauda. Kamar yadda na faɗa miki, Mina ita ce ɗiyar kawuna Hashim, amma tun tana 'yar shekaru 9 abin ya faru, domin duk sa'anni suke da su Aisha da Jauda. Kin ga kuma ƙawaye ne, haka yasa ta baro fada ta zaɓi zaman bauta a gidan Binanzir har ta girma ta kawo lokacin da kike ganin ta a ciki yanzu. Ni ko tun daga lokacin da abin ya faru na daina magana da kowa. Na gano hakan kawuna Hashim yake so, sai na nuna mishi ma kwata-kwata ba na son magana, na daina yi ko da wasa. A haka shi da mabiyansa suka zauna. Bayan za ta riga sun zata na riga na zamo miskini ne. To wannan shine dalili, kin ji yadda rayuwata ta kasance. Kullum cikin ƙasƙanci nake, amma hakan bai dame ni ba ko a jikina. Na san dole wata rana gaskiya za ta yi halinta. Tun da haka abin yake, to za mu fara wargaza mishi rayuwarsa. Jasina ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Lallai ka shiga kunci rayuwa, Haidar." A nan ne Jasina ta ba kwashe labarinta, ita ma ta ƙarisa mishi, ta sanar da shi wane ne Sarki Jalaluddin. Sun daɗe suna hira kafin su gama, bayan sun fahimtar da junansu komai. Daga nan suka nufi gidan Binanzir don magana da su Jauda kuma. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa sarkin yaƙi Amjad yana zaune a gefen Sarki Hamid, hannun shi riƙe da hannun Hamid. A gefe guda kuwa tana nan ga ‘yarka Jasina tana cikin ƙoshin lafiya, ga dukkan alamu tana cikin shiri. Hamid ya miƙe yana murmushi ya ce, "Na san ban haifi lalatacciya ba, kuma na san dama tana nan tafe, amma yaya maganan mayaƙan da na ce ka tara mana?" Amjad ya ce, "Komai ya kammalu, a halin yanzu haka suna can a kogo tare da 'yan fursunan ƙasar Ramali da Sarki Hashim ya sa Jalaluddin ya ɗaure shekaru kusan 10 da suka wuce." Hamidu ya murmushi ya ce, "Da kyau sarkin yaƙi, aikinka na kyau. Allah ya mana jagora." Sarkin yaƙi ya amsa da amin, ya miƙe ya fita. Tun da safe Jasina take motsa jiki tun bayan da suka dawo daga gurin su Jauda. Zabil kuwa ya samu Haidar ba kasafai yake waiwayar inda Jasina take ba ma, domin in zai fita daji tare suke tafiya. Sai dai yau Haidar bai je ko ina ba, yana tare da ƙanwar Samina a cikin makeken lambun da ke wannan masarautar. Suna ta hiransu, duk da dai ita ma ba Maganan take sosai ba, maganar kurmanci yake mata, amma ta saba don ko ubanta Hashim bai iya magana da shi sosai ba kamar ita. A nan ya sanar da ita cewa yana soyayya da Jasina. Murmushi ta yi, suka yi ta hira har kusan azahar, inda ya tashi ya tafi domin gudanar da ibada, yayin da ita ma ta juya ta bar wajen za ta koma gidan Binanzir. Kwanaki 3 kenan da faruwar haka, ana ta bidirin gasa. Sam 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 Rizwan abin bai dame shi ba, balle ya shiga. Asali ma cewa yayi baban shi ya canza wadda zai yi wasan nan, shi kan ba zai iya ba duk yanzu. Babu yadda aka yi, babu yadda ba a yi ba, iya haka aka canza shi da wani ƙaƙƙarfa daga cikin mayaƙan Kalahari. Jasina tun daga ranar farkon nan bata sake shiga filin ba, kullum tana daga can baya ita da su Aisha. Amma fa ta lura Sarki Jalaluddin hankalin shi bai kwanta da ita ba. Washe gari da safe ta shirya cikin shirinta, ta shige cikin dogon bujan wandon ta baki wadda ta riga riga da fata ne, sannan ta rataye takobinta da jakarta ta fice daga fada. Fuskanta a rufe, ta bar idonta ne kaɗai a waje kamar yadda ta saba, tamkar da niƙaf. Tafiya take da sauri tamkar za ta tashi sama. Duk saurinta, Sarki Hashim yana tsaye ta sama a ɗakin shi, daga tagar ɗakin yana kallon duk abin da ke faruwa. Tana fita Rizwan ya bi bayanta, ganin haka yasa Sarki Hashim ya rufe wani ƙaton mayafi don kar fadawa su gane shi su ce ma za su raka shi, ya fice daga fada. Tafiya suke yana bin su, yana jin abubuwan da suke zantawa har suka shiga inda Haidar ya ce za su zauna. Laɓewa ya a bayan wani ice yana sauraron abubuwan da suke yi duka. Haidar, Jasina, Aisha, Jauda, Mina da Rizwan. Duk na ji abubuwan da suke shiryawa, don haka dole ne mu kawar da su tun kafin su cimma burinsu. Sarki Jalaluddin ne ya miƙe tsaye, ya rasa me zai ce saboda ko kaɗan baya son ɗansa ya shiga wannan al'amari, amma tun da ya nuna taurin kai a fito fili, taurin kanshi ya fito, to lallai ba makawa sai an hukunta shi. Haidar yana sane da cewa Sarki Hashim yana wannan gurin, shi yasa ko ƙala bai ce ba a gurin. Sannan kuma wannan ne yasa Jauda ta yi ƙarya akan shirye-shiryen da suka yi. Sun yi akan sai an gama gasa za su farfasa musu, za su far musu, amma ashe shirin sam ba haka yake ba. Cikin dare bayan ƙafa ya ɗauke suka shirya duk irin yadda Jasina take shiganta, haka suka shiga fada. Jasina akwai ilimi akan abubuwan da ya shafi 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki, saboda haka ta shiga ɗakin da Sarki Hashim yake ta zauna a bakin makeken gadonsa. Tana wani muguwar dariya. Ta fito da haɗin maganinta da ta yi, ta ɗebi kaɗan ta watsa a fuskar shi. A take ya farka gami da yin wani atishawa, ya sulale ya koma filo. Nan ta ɗaure shi da igiya sam tamau. Ta yi fito a hankali, Haidar ya shigo da Rizwan suka cicciɓe shi suka yi waje. Hakan ya faru ne da Sarki Jalaluddin, shi ma haka suka mishi. Suka fita ba su zame da su ko ina ba sai wani ƙaton ɗaki mai kama da keji suka saka su a ciki. Ba komai a cikin, suka rufe su, suka kulle wurin. Ba masu gadin wurin sai wasu manya-manyan damisai ƙosassu guda uku da suke wurin. Da dariya suka fito, Jauda suka dinga suka ɗaga wa Jasina hannu tare da ɗaga ta sama, yayin da Haidar da Rizwan suke musu dariya. Suka koma cikin gari, kasantuwar inda suka je yana da nisa da gari. Kusan asuba suka iso cikin Ramali. Wannan kurkukun kuwa shine asalin kurkukun masarautar Ramali kafin Sarki Hashim ya hau mulki. Isar su cikin gari ba su zame ko ina ba sai fada. Haidar ya sa aka tara masa jama'ar wannan masarauta suka hallara a fada. Kafin awa ɗaya kowa ya samu isowa. Haidar ya musu ya gyaran murya ya fara da bayani cewa kamar haka: Al'ummar Ramali, akwai ƙaramin labari da zan baku. Labari ne na maƙiya. Ina kyautata zato daga jin wannan labari za ku fahimci inda na dosa. Cike da mamakin jin maganan da suka yi daga bakin Yarima Haidar, suka amsa, muna sauraron ka Yarima. To kafin nan, labari na maƙiya da kuma mikiya. Na san za ku fahimci me nake nufi. Ita mikiya wata tsuntsuwa ce wadda za ta iya rayuwa tsawon shekara 40.
Domin kaiwa wannan shekaru, dole sai ta ɗauki tsauraran matakai. Lokacin da ta kai shekara 40, dogin faratunanta za su zamo ba su da ƙarfin nema ko kuma cafke mata abin da za su zamo a matsayin abincinta. Wannan dogon bakin nata mai kaifi da tsinin zai kwanta ya lanƙwashe. Ƙafafuwanta za su zamo tsofaffi, masu kauri za su koma ga nauyi. Wannan fuka-fukan nata masu kauri da nauyin za su zamo kamar a ƙirjin shi suke, hakan zai ba su wuya wajen tashi sararin samaniya. Daga nan ne mikiya za ta zama ba ta da wani zaɓi wadda ya wuce guda biyu kacal: ko ta mutu ko ta rayu cikin salo mai wuya na neman sauyi. Hakan yana buƙatar mikiya ta tashi sama ta hau kan tsauni. Za ta zauna a cikin gidanta ne, sannan sai ya yi ta bubbuga wannan tsohon bakin nashi a jikin dutse har sai ya fincike shi. Sannan mikiya za ta bari sai ya ta yi sabo ya fito, ta ƙara finciko waɗannan faratun nata. Lokacin da waɗannan faratun ma suka fito, sai ta fara fiffige tsofaffin fuka-fukan da ke jikinta. Wannan shine canjin da ya fi ciwo da zafi. To daga nan wannan mikiyar za ta sake ɗaukan sabuwar rayuwa, ta sake yin wasu shekaru 30 a gaba. Me yasa ake buƙatar canji? Saboda a rayu kuma a yi zamantakewa mai kyau. Mu ma dole mu bi hanyar sauyi, amma ba kamar na mikiya ba. Kuma dole za mu sauya mummunan ɗabi'unmu zuwa kyawawa, da kuma abubuwan da muka aikata marasa kyau zuwa masu kyau. Za mu zamo masu koyi da abin da addini ya zo mana da shi. Saboda haka, domin ɗaukar hanya zuwa wannan sauyi, sai mu watsar da waɗancan ɗabi'u domin samun sababbin ɗabi'u. Duniya da faɗi take, amma mu bi ta a sannu. Ku buɗe ajiyayyun ƙwaƙwalwarku domin ku adana waɗannan saƙo. Ko za ku tashi da sabuwar rayuwa irin ta mikiya. Kowa ya yi shiru, jikinsa a sanye, fada ta yi duk kamar babu wata halitta a ciki. Wasu na hawaye, wasu hawayensu na farin ciki ne, yau gaskiya ta dawo masarautar Ramali. Wani dattijo ya miƙe ce, "Wannan haka yake, Yarima Haidar, muna tare da kai." Dattijan gari suka naɗa Haidar a matsayin sabon sarkin Ramali. Ganin yadda komai ya zo wa Haidar da sauƙi ne ya sa Rizwan ya maƙale mishi, ya ce lallai kam sai shi zai raka shi masarautar Kalahari don ya nemi gafarar mutane, wataƙila in ya sa baki a yafe masa shashancin da ya ta aikata musu ba dare ba rana. Nan suka sake sabon shiri dukansu da wasu mayaƙa guda 20,000 suka ɗauki hanyar birnin Kalahari. Kasantuwar ba hanyar da su Sarki Jalaluddin suke bi suka bi domin shiga ƙasar ba. Ba su tafi da dawakai ba. Za su bi hanyar da Jasina ta fito ne suka shiga wannan ramin kogo mai ruwan wadda za ta kai su ga asalin cikin kogon. Bayan sun gama dirƙowa ne daga wannan dutsen, sun tsaya sun kakkaɗe jikinsu. Jauda sai kalle-kalle take yi. Ba su ankara ba suka ga sojojin yaƙi sun zagaye su, hannunsu riƙe da mashi. Gashi kuma abin da ya ba su mamaki, duk babu saurayi daga cikinsu, domin sun manyanta, kana gani ka san sun yi zamani, tsofin mayaƙa ne. Dole sai ta jefar da kanta da gudu tana matse ƙwalla ta ce, "Baba." Abin da ta iya furtawa kenan. Ta nufi gun ɗaya daga cikin waɗanda suka zagaye su ta rungume tana kuka. Aisha ma ɗaga ido kuwa ta hango wani da ke tsaye yana ƙwalla sai hawaye. Jasina da take kallon su tuni ita ma ƙwalla ya zubo mata saboda tunowa da nata mahaifin. Bata san wani hali yake ciki ba. Muryar Sarki Haidar ne ya daidaita daga duniyar tunani. Tana juyawa ta ga gurin babu kowa na gashi sai ita. Ta fara juye-juye, fuskar ta cike da alamar tambaya. Kafin ta furta komai, Haidar ya ce, "Ya ke ma abociyar kyau da farin hali, kada ki damu, mun ba su dama ne domin ganawa da iyayensu, domin ko sun yi kewar juna." Murmushi da Sina ta yi, sannan ta fara share hawayen da ke gangarowa daga idanunta. Haidar ya matso kusa da ita ce, "Ya isa haka, kar ki sake ki min asarar hawayen nan. Kuma baba yana cikin ƙoshin lafiya." Jasina ta ɗago manyan idonta ta ce, "Don Allah mu je in ga babana, don Allah."
Hankalina ba zai kwanta ba idan ban sa shi a idona ba. Ta faɗi haka, hannu guda tana sharewa, ta tafke wuyan rigar shi inda ta shaƙe. Wayyo Allah! Hankalina ba zai kwanta ba in ban sa shi a idona ba. Ta faɗi hakan, hannunta guda kuwa yana share mata hawaye. Wanda ni ma duka duka a nan zan dakata littafi na uku, sai mu je zuwa littafi na huɗu, wanda kuma ina sa ran littafi na ƙarshe kenan. A huta lafiya.